Madalla.
Salam Hajiya.
A can da na ji ban sai na ce kina ciki.
Sannu da zuwa. Ni wallahi sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina yini?
Lafiya lau. Lafiya lau. Ya gidan?
Lafiya ƙalau.
Amina, wato Amina, wani abu ne ke tafe da ni. Yaya kuma haka sama ta kare rigima tsakaninki da Hussein? Ina yaban ki sallah kuma ki kasa alwala. Ni ban taɓa jin wata rigima a tsakaninku ba. Kuma yanzu ya zo min da ƙorafin irin abubuwan da na ji ban ji daɗin su ba. Me yake faruwa ne?
Wallahi Hajiya, duk abin da ya gaya miki ba gaske ba ne ba. Kawai dai zance ne irin nashi. Ni fa yanzu Hajiya a gidan nan ko girki ne baya ci. Baya kula ni, babu abin da yake min. Gaba ɗaya hankalinsa duk ya tattara shi ya mai da shi gurin mai waina.
Me waina?
Wallahi. Wallahi Hajiya ban sani ba. A titi dai take talla da bokitin waina. Mai waina yake
Me waina? Me waina? Gidan su waye?
Ban sani ba.
Hai, hai,
Waina ne take siyarwa a titi.
hai. Haba Amina, ki ji tsoron Allah. Ina mu sani na wata mai waina. Ai mu wasu ne kamata ya a ce yarinya irin rantsatsiyar duk yarinyar da je masa zai iya zuwa wajenta, ina shi ina wata mai waina, ana ai zub da girma ne. To bari zai zo in same ni. Ni har yanzu sai nake jin zancen kamar ba gaske ba. To kusa ne sarki ta waje na ce. Kuma ko da ya zo min da bayanin nan farar da garaje ban nuna masa na yadda ba. Na ce sai na ji ta bakin ki. Ko dai zuciyarki ce take dan nuna miki wani abu kawai dai.
Abin da yake min a cikin gidan nan gaba ɗaya hankalinsa baya jikinsa, yana kan Allah Hajiya.
Zan iya yarda da ki, kwantar da hankali saboda namiji ba tabbas ne da shi. Amma babu wani abu, kwantar da hankali ki zai zo same ni ta gida. Idan kuma hakan ta kuma faruwa, kamo hanyar ki same ni ki gaya mini. Zan ja masa kunne fiye da tunanin ki. Ya za ka zubar mana da mutunci da matsayinka da komai da darajarka ka dinga kula wata yarinya mai waina? Haba, to gaskiya bai kamata ba. Ke kuma abin da kike masa ki daina, kin ji ko?
Ni ce wacce muka yi waya da ke.
Ni ma ni ce wacce na kira ki. To, kamar yadda na gaya miki, na kira ki ne mu yi magana akan harka ta arziki. Ni ce matan doktan da kika je gurin shi akan kina so ki zubar da ciki. To, amma ni da yake ina da buƙatar haihuwa ban samu ba. Da na ji sai na ce masa me yasa bai kawo ki aka yi magana ba. Ba wani magana ba kuma maganan cikinki. To da na fara nuna mishi haka dai kawai ya hau ni da faɗa da masifa, ni kuma gaskiya ni kawai ina son in ga ina da yaro. Sai na je na buɗe kayan shi dai da bala'i da me bai ma sani ba, na sa ɗauka number ki na kira ki. Amma kin san kowa da irin zuciyar da Allah ya mishi. Roƙona don Allah ki yi haƙuri, ki bar wannan cikin da yake cikinki. Duk abin da kike so zan miki shi a duniya.
Gaskiya ne, na je gurin dakta saboda ina son ya zuba min da ciki ya kuma ƙi. Na kuma bashi namba ta ne ba saboda wani abu ba, saboda ina tunanin zai iya sake shawara ya kira ni daga baya ya ce zai zuba min da ciki. Ni mamaki da na cikin kira ni akan wannan batu.
Waye mai kiran ki?
Ƙawata, ban labari ba. Ai in gaya miki na yi wani sabon saurayi fari kyakkyawa. Wallahi haka nan kawai na gan shi a layin ya zo wuciya sai ya aika a kira ni na fito daga gida.
Taɓiza ƙawata kenan. Kina ma na san kina son farin namiji.
Wallahi ga saje.
Kina da abin dariya wallahi.
Kamar ya ina da abin dariya. Ai ke ma kin san ina son namiji kyakkyawa.
Shi kenan, kuma Allah ya dora mu a danshin ku, Allah ya ba mu.
Yaushe za ki je ki gan shi?
Haka da gaggawa? A tukunna dai ƙawata, an banda abinki ai mu ne manyan ƙawaye. Ko ban gan shi yanzu ba ya zama dole mu haɗu ranar biki.
Ganin shi kallo da.
Cap ijan, kika samu ma ko na samu wanda ya fi shi?
Anya kuwa.
To ai abin na Allah ne.
Kin ga kyan shi kuwa?
Abin na Allah ne ai.
Sai kin zo dai za ki ga kyan shi.
Ba matsala.
To ki gaida gida, ni dai zan tafi gida.
Shikenan, sai an jima, sai mun haɗu.
Da alheri. Sai mun dawo.
Me sai ka dawo? Ni fa ina da magana.
Me magana?
Akan magana auren nan da kace za ka yi. Wallahi mai gida ban yadda ba. Ban yadda da auren nan ba. Haka kawai yarinyar nan baka san me ya rabota da gidan mijinta ba. Haka kawai zaka ce wani zaka aure ta? To wallahi ban yadda ba, ban amince ba. Haka kawai.
Dan Allah ɗayan tambaye ki. Me yake damun ki ne? A ɗaki fari me kika yadda? Yanzu kuma kin zo min da wani irin baiban zance. Idan ƴan cikin ki ce, ai ba ƴan ciki na bace. Kuma da nake gida ɗaya kenan. Na biyu da nake gida ban miki alƙawarin cewa da ni da ke zamu dawo mu dimin daiman ba. Ko na uku addini ya bani daman in dai har zan adalcin yi mata huɗu. To kuma yanzu zan ɗauro tan kawo shine kuma zaki dibirbirje ki ce ke babar ba ke yadda ba saboda uwa ta ce ke.
Kai baka jin ma kunya, yarinya karama yan cikin cikin ka mai gida ka ce zaka aure ta ka kawo ta cikin gidan nan. Allah mai gida ban yadda ba. Ban yadda ba wallahi. Bari in gaya maka.
Ai duk namijin da kuma ya yadda ya auri mace guda ɗaya lare da ita to shi ma ya banu ba shi da wani mafita a rayuwar shi. Amma ka haɗa ku huɗu rigid ta can dona duka can duka can duka can duka can kowace da irin son take ma, amma aka haɗa ku mace guda ɗaya ƙwallon kar ka gama yawo namiji ya gama yawo. Ai mace ɗaya da lura ce ko ba ke ji? Saboda haka ina son ki sani cewa wannan auren sai an yi shi, in ma za ki ba da kai bori ya hau duk harkar auren nan danka miki, ki ci abin da kika ci, ki ci riba da za ki ci. Ba wulaƙanta ki ne ba, ba cin amana ki ne ba. Yarinyar nan auro ta ba ba ta abinci zaki ba, ba akan ki za ta zauna ba, ki za ki bata ɗaki ba. Ha kawai ko ki adin mutane da masifa da bala'i. Ki wanda ki lallaba ni, ki bi ki ci abin da za ki ci, in ba ki kuɗi ki haɗo lefe da naki da nata, in ba ki yan kuɗaɗe ki samu alheri. Amma in kika bi a haka, wallahi sun matallahi ina gaya miki. In kin ga dai ina ƙaunar ki, ina son ki, ina son ki, ba abin da ba zan miki ba. Amma ki ba a hankali, ita da za a ƙaro ta a kawo. Kin fahimce ni? Ita ba akan ki za ta zauna ba. Ba har ba ɗaya bare kanwa biyu ke ce dai uwar gida kuma da ke zai uwar gida uwar gida.
Wallahi ban amince ba. Duk wannan daɗin bakin da kake mun ban yarda da kai ba. Kuma ban amince da kai kuma ba zan sake amincewa da kai ba. Dama ai namiji ba ɗan goyo bane.
Haka ne.
Wallahi namiji ba ɗan goyo bane. Kuma duk matar da ta mai da namiji uba wallahi za ta mutu marainiya. Ai ban san mai gida zaka ci amana ta zaka ci mutunci na haka.
Eh, saboda zan raya sunnan manzon Allah yana zan ci amanar ki. Yar goyo. He na yi. Alquran sai na yi. Ha ta dija huɗu zan jera.
Yawwa, mai gida bayan fitar kaɗa na zauna ne nazari, na yi shawara, na ga abin da na yi bai dace ba. A kan ka je ka auro yarinyar nan, ka je ka kai ta wani gida, gara ka kawo ta nan kamar yadda ka ce za ka yi adalci, ka haɗa muka yi adalci a tsakaninmu. Sai dai fa mai gida ina da sharaɗi. Yawwa, sharaɗa na idan aka kawo yarinyar nan za ka gaya mata cewa shekarar mu 30 muna tare da kai. Duk muna da jajayen sawu, saboda haka duk wani umarni da za a karɓa a wajena za a karɓi umarnin nan. Shine sharaɗi na.
Wannan karki damu. Ita a kowane lokaci babba shi ke nema a kansa mutunci. Wannan ƙoƙarin da ke nema an baki, amma ina son ki hikima duk lokacin da aka auro ta akwai abubuwa da zai su taso. Ke a matsayin ki na babba za ki danne kai ki ce a yi kaza a yi kaza, ko wani ki ce a bara mun kimiyya yi zaman ki ki huta amarya ban san damuwa ki siyasa ki kai gobe ki kin daina girki a gida ita za ta taimaki har iyayen da za ta gaya ba labari ai ni ba kishiya aka kai ni gunta ba uwa aka kai ni gunta. Akwai hikimomi daban-daban. Wani sa'in muna zaune a cikin gida ki ce a'a ni fa ai mata kaza ne a rabu da ni, ita ce yan zama ai mata kaza, ki nuna baki son kanki ita yake so kin gama da ita har abada. Ni kuma da an shiga ɗaki ne ninka miki abin da ne mata. Haka ne zaki yi.
Haka ne mai gida. Na yarda na amince sai kuma sharaɗi na biyu.
To.
Sharaɗi na biyu za mu je da ni da kai da ita a je a ɗan yi gwajin nan da ake yi.
A'a.
Eh? A'a mai gida.
Gwaji.
Gwaji mana.
Za a yi?
Na jini. A je a yi ɗan gwajin nan mu gani.
Wannan ya fi komi sauƙi. Da ma'aurata ma suna haka da duk wata hayaniyar bata taso ba.
Yawwa.
Yau kike so a je?
Shi ke duk ran da ka shirya, mai gida.
Wani asibiti kika ware a je?
Mu je na gwamnati.
To ki yake wuce gaba, duk abin da ake ki je kira baki wannan damar, zan ɗauko ta mu je a auna mu.
Na gode. Na gode.
Akwai wani abu?
Na a'a, shi kenan wallahi.
To
Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
kina shiga ki duba cikin durowa, akwai ₦20,000 na baki kyauta.
A'a, mai gida na kenan.
A a to ai haka ake yi.
To bari in fare maka buɗa.
Yo dole. Na ƙara miki 10 alƙur'an Allah wallahi.
Kai da Allah. To na gode, mai gida. Na gode.
A to ai da mun haka ake ta yi.
To shi kenan.
Rayuwa da kike jinta da gani, kin san Ubangiji yake ikon shi.
Eh. Eh.
Baka san hawa baka san sauka ba, sai Allah ya kayyade wani da yana Sokoto zai zo ya ci amfanin ka, ko ya ka ci da shi ka sha da kai masa sutura, sai Allah ya kulla ya zo a yi.
Haka ne, mai gida.
Ku kulli yawmin tsakaninmu da ku, tsakanin uwar gida da miji, sai dai addu'a da fatan alheri. Ba wanda zai so ya je auro za ta damu uwar gidansa, babu.
Gaskiya.
Duk wanda za ta da wallahi tallahi na iya miki, idan tun a waje na gane fitsararriya ce za ta wulaƙanta ki, idan na saurari shan gidanki.
Shi kenan.
Amma na ga ibada ne, mijinta ne Allah ya masa rasuwa.
Saboda haka na ɗauko shi gashi gaki don in fahimtar da ku ku gane cewa tsakanina da wannan yarinyar babu wani abu.
Amma na ji daɗi wallahi sosai. Har ka sa na ƙara son ka. To yanzu yau dole ne ka ci girki mai daɗi. Me kake so in girka maka?
Jollof za ki dafa mana mai kyau. Shi ma abokina Nura ai haka ya zo cikin nan nasa ba wannan.
Ba ka da matsala. Allah, kai ma za ka ci jollof.
Shi ma yunwa yake ji.
Bari zan kira ka, ina zuwa, ina zuwa. Kai ma ka fiye gaggawa, ka bari in fito mana. Kana ina kai yanzu? Zo inda ake fakin mota ƙofar gidanmu. Kai, ana zo nan. Ina wai kana ji ina wallahi zan sallame ka a satin nan. Me haka? Haka aka ce ku yi aikin? Jibi tayoyin motocin nan ka ce ka wanke taya baka wanke mutane ba ka ce wai ka wanke. Ku mutane har abada ana neman muku abin da za ku ci abinci ba ku sani ba. Je ka dan Allah. Zo ka ja mana gate ɗin can, kar ka bar shi a rufe. Ka rufe min shi, kar ka bar shi a buɗe. Mutane kawai kuwa ana taimaka muku a baku na abinci kun zo kuna gaya mutane magana.
Babban mutum.
Ya.
Na ganka sai spark kake kai kadai.
Yes. Kamar ban gane ba.
Kaga sai hawa kake kana so.
To faɗi me yake bakin ka, na ga da magana ka zo.
Gani na yau kayi kyau wallahi.
Baya halitta ce haka.
Na sani.
Me yake faruwa?
Amma kuma ai ka san wani abu? Ni ban saba ganin ka da manyan kai.
Hanya ba bakin ciki ka fara yi min babba.
Ba wani bakin ciki.
To haka ne mana.
To ni abun ne ya bani mamaki gaba ɗaya baka yi deserve da su ba.
Wallahi bakin ciki kake.
Ka ba ma sai na yi dogon da wai to ka dai na jika.
Dan da karan dan Allah yanzu aka wanke ta daren sai mu yi hirar da za mu. Ba ka san riga ta fita ka tsada.
Bakon mota.
Eh na yadda baƙon mota kai da kake da jirgi?
Ka san me ya kawo ni? To kuma ka san da haka ka gani ba ma wannan surutun nake so.
Eh.
Ka san me yake faruwa yau?
Faɗi menene?
Na ga ka shiga arziki.
A da shiga tsiya nake?
Ita kake mana amma dai
To ai da ma ni da ka gani ɗawisu ne. Kullum a wanka nake wallahi. Awa da Allah.
ka tashi a aiki mutum da yanzu ne ka gane?
Me ka dan Allah ka gaya mun kawai in san me zan maka.
Magana mutum ya ta zaka raka gurin.
Wa?
Sai da ka gani da tiyamu za ka ce mu je, ka ɗauko taka mu je a ciki mana.
To ai ni da ita ne. Da ita ka san da.
Lalazi ban ɗauke ka a wannan motar ba.
Wai kai me ka sha ne?
Ba. Kawai zama da 'yan shaye-shaye ne ya sa na bu. Arewa kenan.
Za ka zo mu je koyaya?
Ba zan je ba.
To shikenan kada ka je. Ni zan Kamar ya ka taimaka ni ko ba zan je da kai ba.
Zo in taimaka. A'a.
A ba zai yi ba. Can a siga.
Kasa ka zan yi ai. Shi yasa in ba sai na kasa ka ba Allah ya tsirin ka. Eh?
Zo mu tafi.
To mu je.
Zo mu tafi.
To alhamdulillah. Mun gode wa Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Saboda haka ke Zainab ga Amina ga yarki ce, sai ki mata biyayya daidai gwargwadon iyawa, kuma sannan amma duk abin da ta saki sai ki ƙoƙarin yi, matuƙar abin nan bai saba shari'a ba. Saboda haka da Allah ku zauna lafiya tamkar da ba can tare kuke.
Wallahi yana nan gurin sai ya ƙarƙashin kayan nan yana nan gurin. Ne kusa ka wallahi yana ƙarƙashin kayan nan. Wallahi yana nan gurin, yana nan gurin. Kai bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita. Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya sai bacci a gidan nan. Wallahi. Na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne? Ke ba ki a ƙaunar rahama Ubangiji ne? Mijinki da ni ba. Ki je ki tafi ɗakin ki kwanta. Za mu tafi ɗaki da amarya. Saboda haka gobe.
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Wa zai kwanta a cikin gidan nan? Wallahi yau auka an dinga yin shi a cikin gidan nan. Babu ɗakin matar da zaka shiga a cikin gidan nan ka kwanta. Babu inda zaka je. Kuma sai dai kashe ni zaka kashe ni a cikin gidan nan.
Ba ma magana kisa.
Wallahi ba inda za ku.
Babu magana kisa. Ba auren aka auro ki.
Wata shagiya da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu da miki magana cikin ɗaki ba ne akan wannan magana iska ne.
Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamara ni akan wannan ƴan iskar?
Amma riƙe. Ke wace irin yarinya ce? Ke? Ke?
Wallahi
Ke ba kya jin magana ne?
wallahi Allah ya masa maka ita ba.
Bari mana.
Wallahi.
Kuma tafiya. A'a. Me wai me ne haka ne?
Wallahi.
Ke? Ba kya jin magana ne?
Ana jiya ko? Wallahi ka sace ni. Kawai da na ga na kai sati ɗaya na ɗan yi tafiyar nan kwana biyu ban ganki ba sai na ji bana jin daɗi. Amma wai waya ma jikin kira ni ba. Bestie, ya dai na ga kin shiga damuwa. Me yake faruwa?
Dole na shiga damuwa. Yayata ce ta zuba fetur a cikin gidanta dukka da ita da kishiyarta suka ƙone.
To yanzu dai kin ga duk na yi bincika wajen nan ba inda ban duba ba, ni ban ga komai ba. Kuma ga shi har asuba ta ma kai. Saboda haka abin da za a yi, ki bari ko gobe sai mu kirawo mai gadi da direba sai su kira kai.
Tab! Wallahi ba isa ba. Wallahi tallahi ba isa ba. Kai bari in gaya maka, ni babu wani maciji da na gani. Ina sane. Ai babu wata ƴar iska da zaka kawo cikin gidan nan ka ce zaka shiga ɗakin ta ka kwana, wallahi babu ita. Babu ita! Ba zai yi ba, babu wani maciji da na gani. Ina sane. Dan haka babu wanda ya isa ya bacci a gidan nan. Wallahi. Na gaya maka.
Matar tawa ta sunna ki dinga ce mata yar iska.
Haka.
Wannan wani kalan kishi ne haka? Wani irin abu ne haka? Me yasa kike haka ne? Ke ba ki a ƙaunar rahama Ubangiji ne? Mijinki ne ni ba. Ki je ki tafi ɗakin ki kwanta. Za mu tafi ɗaki da amarya. Saboda haka gobe.
Wallahi tallahi ba zai yi ba. Ba zai yi ba! Wa zai kwanta a cikin gidan nan? Wallahi yau auka an dinga yin shi a cikin gidan nan. Babu ɗakin matar da zaka shiga a cikin gidan nan ka kwanta. Babu inda zaka ci. Kuma sai dai in kashe ni zaka kashe ni a cikin gidan nan.
A'a, ba ma magana kisa, babu magana kisa, ba auren aka auro kike.
Wallahi ba inda za ku.
Shige mu je.
Tafiyar kai? Wallahi ba za a yi bacci a cikin gidan nan ba. Wallahi babu ɗakin wata shagiya da zaka je ka kwana.
Iska. Ba yanzu nan ne miki magana cikin ɗaki ba ne akan wannan magana iska. Ke ba kya jin magana?
Kai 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 kai. Kamara ni akan wannan ƴan iskar?
Amma riƙe. Ke wace irin yarinya ce? Ke? Ke?
Wallahi Allah ya masa maka ita ba.
Bari mana.
Wallahi.
Kuma tafiya. A'a. Me wai me ne haka ne?
Wallahi.
Ba kya jin magana ne?
Subhanallah, la ilaha illallah. To yanzu ta yi wannan ɗanyen aikin, me za ta ce, me za ta je ta ce da Ubangiji? Gaskiya dai kishi na ku na mata, to wani sa'ilin yana barin ma gaba ɗaya yana komawa hau. To me yayi zafi haka? Me ya haɗa yanzu ga ta kashe kanta ta kashe kishiyarta? Me yayi zafi haka?
Ita salon nata kishin daban yake.